Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 31. Na ɗaga ido na kalli Umma, zuciyata ta sake raya min wasu al'amura game da ita. Ban sani ba ko ta gane tunani nake yi? Sai na ji ta ce min, taimake ni kar ki ji wani canji a tare da ni don na ce miki ba ni ce mahaifiyarki ba. Ke ɗin ke ce komai nawa, ke ce Muntaƙa, ke ce kuma uwa. A duk lokacin da na ɗaga ido na kalle ki, nakan gan ki ne da kamanni guda biyu. Kina kama da Murtaƙa, sannan kuma kina kama da uwa. Kamannin da ke sawa mutane suna ganin kamanninki da ni. Amma ni da aka haifi uwa a kan idona na kuma rene ta ta girma a gabana, na san abubuwanki da yawa nata ne. Mafi yawancin lokaci nakan bi ki da kallo ne saboda wasu abubuwa da kike yi, waɗanda nake ganin tamkar koyar da ke su ta yi, sai dai kuma tunda na san ba ki san ta ba, to na san ba koyo ba ne, gado ne. Na matsa jikin Umma na kwantar da kaina a cinyarta. Cikin hawayen tausayi na ce mata, ke ce komai ɗina Umma, ba zan canza komai ba game da ke, sai dai ma in ƙara son ki. Kan Umma ta ce min komai sai na ji muryar Baba a cikin falon. Umma yana cewa, me Zuwaira take yi ne a wurin nan ta bar ni ni kaɗai har yanzu? Kan ta yi magana sai Baba ya shigo ya gan mu tare. Ashe ba ki bai wa Lamiɗo matar shi shi ma ya samu ya huta kamar sauran 'yan uwan shi? Umma ta ce ka yi haƙuri, ga ni nan zuwa. Ya ce a'a kar ki zo, alamar ya yi fushi, ya juya ya tafi. Umma ta yi maza ta ɗauki wayarta ta kira Umma Amarya, taimake ni ki je gun Alhaji kar ki bari ya yi fushi. Sai da safe zan shiga wurin naku. Ta maida wayar ta ajiye. Hakan da Umma ta yi bai wani bani mamaki ba, don na sha ganin tana bai wa Umma Amarya kyautar girkinta. Gari na wayewa Hajiya Hauwa ta iso saboda wayar asuba da Umma ta yi mata. Tana shigowa ta ce mata, ‘yarki za ki kai gidan mijinta tun Alhaji bai fito ya ce ta tafi ita kaɗai ba. Ki ce don ni uwar miji ce ya sa na bari ya yi hakan. Umma Hauwa ta ce i mana, me zai hana ni faɗa? Umma ƙarama kawai aka kai ni na yi wa sallama saboda Umma Amarya ba ta fito daga wurin Baba ba. A haka muka bar gidan daga ni sai Umma Hauwa sai ko Baba Talatu da Umma ta ce ta biyo ni. Don dama zamana take yi a gidan. Muna tafiya ni da Umma a baya, direba da Baba Talatu a gaba. Umma Hauwa ce ta ce to ke Talatu, ai gara ki haƙura ki bar kuka haka, tun daga uwar ɗakin ki kuna tare. Ni kan har muka isa Kaduna ina kuka, tausayin Umma na ne yake damuna. Ko dama can babu abin da nake so kamar Umma, amma ban taɓa son ta ba kwatankwacin son da nake yi mata a yau ba. Mun kusa shiga Kaduna direba yana kallon motar da ke biye da shi ta cikin madubi, saboda ba ta wurin da ya yi ta wuce ta ƙi, ya ce au Hajiya, ai Lamiɗo ne yake biye da mu. Umma Hauwa ta yi murmushi ta ce a'a to uwar shi ta ce wai ya yi gaba saboda ya yi fushi da abin da Adawiyya ta yi mishi, ana fushi da amarya ne? Yaya Almu ne ya wuce, direba ya bi bayan shi. Muka ƙarasa gidan, babu kowa a cikin gidan. Yaya Almu ne ya sa makullin ya buɗe ko'ina, muka shiga ko'ina gwanin sha'awa. Sai ƙamshi ke tashi ko'ina tsaf, komai a jere a tsaftace gwanin sha'awa. Ga wani sanyi na ni'ima, ai Alhaji ya yi dabara da ya ce kowace amarya ta bi angonta. Kawai ba sai an kai ta ba. Da yanzu duk wurin nan an lalata shi. Tana wannan maganar ni kuwa ina takure wuri ɗaya cikin lulluɓi ina ta karanto addu'o'i iri-iri da Baba Balki ta bani ta ce in karanta su a lokacin da na shiga gidan mijina. Sai a wannan lokacin ne ta faɗo mini a rai, wato haka ta ce ita ce mahaifiyar uwata. Wani tausayinta ya sake kama ni, da na tuna su sun san uwa wato mahaifiyata, ni ce ban san ta ba. Ban san ta ba, ban san babana ba, sai Umma da Baba na sani. Wasu sabbin hawayen suka soma zuba, abin da ya fusata Umma Hauwa. Ta yi ta yi min faɗa. Baba Talatu tana ba ta haƙuri. Direban da ya kawo mu ya shigo riƙe da manyan ledoji ya ajiye, ya koma ya sake ɗebo wasu ya kawo. Umma ta ce kai sun isa haka, bai ga mu uku ba ne. Da aka natsa Umma ta sanya ni na sake wanka na tsala kwalliya cikin wani tsalelen leshi mai matuƙar laushi. Ya kuma karɓe ni sosai don ya dace da kalar jikina. Ga shi kuma dama jikin nawa ya yi shar a dalilin lallen da ta mulke ni da shi gaba ɗaya. Tun da muka iso babu wanda ya sake jin motsin Yaya Almu sai da muka yi sallar la'asar. Umma ta ce a kira mata shi don za ta tafi. Lokacin ne ya shigo ɗakin cikin ladabi, a ƙasa ya zauna kamar yadda ni ma dama a ƙasan ya same ni. Sai Umma ce a kan kujera. Sai da ta amsa gaisuwar da ya yi mata sannan ta ce mishi, ni zan tafi Lamiɗo, ga matarka nan na kawo maka. Ba sai na ce maka komai ba, ka fi kowa saninta. Ka yi ta yin haƙuri, Allah ya saɓa halayenku ya kuma sa ta zame maka uwar iyali.
Tana faɗin haka ta miƙe ta yi waje tana goge fuskarta da gefen gyalenta. Yaya Almu ya miƙe cikin natsuwa ya bi bayanta don ganin tafiyarta. Baba Talatu kuma ta shigo tana ta bani haƙuri tana cewa ai ke aure mai daɗi kika yi uwar ɗakina. Mijin da zai yi haƙuri da ke ai shi aka baki. Yaya Almu ya sake shigowa bayan tafiyar Umma Hauwa. Baba Talatu tana ganin shi ta miƙe za ta fita. Ya ce a'a ku yi zamanku Baba Talatu, ya juya ya fita bai sake shigowa ba sai bayan sallar isha'i. Yaya dai Baba akwai damuwa ne? Ta yi maza ta ce mishi babu Babangida. Ya ce to kuna son wani abinci? Ta sake cewa a'a ba mu da buƙatar komai don akwai. Ya yi murmushi ya ce to sai yaushe amaryar za ta fara yin magana? Ta taya shi murmushin don jin ya shigar da raha cikin lamarin ya ce ina jin dai so take a sayi bakinta. Ya juya zai fita yana cewa taya ta kwana Baba. Da sauri Baba Talatu ta ce mishi a'a ai ba za a yi haka da ni ba. Ba girmana ba ne yin hakan, bai tsaya ba ya tafi. Da sauri na kalli Baba Talatu na ce mata me yasa kika gaya mishi haka? Ta ce wane ni? Ai kawaici ya yi min so kike yi in jira shi sai ya ce in ba shi wuri? Tana cikin maganar wai kawai na ji Yaya Almu ya sake shigowa ta wata ƙofar daban wadda ban san da ita ba. Baba Talatu tana ganin haka ta yi maza ta fice ta tafi wurinta. Shi ma yana ƙarasowa ya maida ƙofar falon ya kulle ya dawo inda nake zaune. Cikin murmushi, na zo siyan bakin amarya ne. Yana maganar yana kallo na. Ya miƙo hannu a hankali ya tallabi haɓata ya karanto wasu addu'o'i ya tofa min a fuskata. Sannan ya miƙe ya sure ni zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan kwanan da suke a wajen. Da asuba na bi umarnin da ya bani na koma ɗayan ɗakin na kwanta, bayan na idar da sallar asuba. Kasancewar tsawon daren ban samu na rintsa ba, ga kuma gajiya da rashin bacci na kwana da kwanaki. Bacci mai nauyi sosai na yi ban farka ba sai bayan 12. Ko lokacin kuwa da na farka da na lura sai na gane Baba Talatu ce ta tashe ni, saboda ganinta da na yi tana matsa min ƙafata. Na kalle ta cikin natsuwa maimakon in gaya mata wata magana saboda kiɗimewa, sai na ce mata ba ni da lafiya Baba. Ta yi maza ta ce na sani uwar ɗakina ko daga farin cikin maigidan da na gani na san abin da ake ciki. Balle tun safe ya wanke shimfiɗun da suka lalace ya shanya su, ga kuma alheri mai yawa da ya yi min. Turamin atamfofi da turare gami da kuɗi ya ba ni. Allah dai ya yi muku albarka ya kuma sa ku zame mishi uwar iyalin shi. Ban tanka mata ba don ba abin da nake nufin gaya mata kenan ba. Na so ne kawai ta fahimci zazzaɓi ya kama ni. Miƙewa ne cikin ƙarfin hali na shiga banɗaki na ɗan hura kaina da ruwan zafin da na zuba wa Dettol. Tunda na riga na girma ba sai na jira an gaya min abin da zan taimaki kaina da shi ba. Na fito na samu abincin da ta kawo min. Na gama komai na sanya kayana. Bayan na gyara kaina na yi matuƙar yin kyau. Zani da riga na sanya na yadin material mai kyawun gaske. Har na zauna da shirin karyawa sai na tambayi Baba Talatu Yaya Almu ya fita ne? Ta ce a'a. Na ce to me aka kai mishi? Ta ce bai karɓi komai ba na dai ce mishi akwai tsallaken abin karyawa. Nawa na yi na nufi kicin ɗin don ganin abin da zan shirya mishi. Tunda na gane shi ma ba karyawar ba ne don na shirya mishi abubuwa masu sauƙi na haɗa da farfesun kajin da Baba Talatu ta yi. Da na ƙoda na je har falon shi na kai mishi. Sai dai ban yarda na zauna mun karya tare ba kamar yadda ya nemi in yi. Fitowa na yi na dawo wajena na zauna ina karyawa da Baba Talatu. Tana yi min hira, sai dai gaba ɗaya hirar tata yau kan budurcin 'ya mace ne. Ni kam ina jin ta. Tun daga ranar na shiga kicin don girkin abincin da Yaya Almu zai ci. Ban yarda amarci ya hana ni yin hakan ba saboda irin kalaman da Umma na ta yi min kan muhimmancin aure da kuma kula da miji. Sai dai kuma na kasa daurewa in bar shi ya sake matsowa kusa da ni. Saboda gani nake tamkar ya ƙware ni ko kuma in ce ya so kanshi da yawa a kaina. Don haka ina kai mishi abincin nake dawowa wurin in shiga in kulle ko'ina in yi kwanciyata. Ran nan da safe ina kicin zan shirya mana abin karyawa. Ranar kuwa satina guda ne a gidan sai ya shigo kicin ɗin ya zo ya same ni. Ya ce,
Amman dai kin san tun da kika zo ba ki yi min shimfiɗa ba ko? Cikin ladabi na ce mashi bari in gama in zo in yi. Ya ce a'a bar wannan aikin ki je ki yi min wancan ɗin tukunna don ya fi muhimmanci a wurina. Na ce to. Na yi maza na wanke hannuna da sabulu na goge shi da tawul kafin na shiga ɗakina na je na ɗauko wani zanin gadon da zan canza mishi. Sai da na shiga can cikin ɗakin wanda sai ranar na fara shiga na ga komai a kintse a tsaftace. Ga ƙamshi mai daɗi da ke tashi a ciki.
Lokacin ne na gane wayon da Yaya Almu ya yi min saboda ganin shi da na yi a jikin ƙofar da na biyo ya tsare ko'ina.
Ban ce mishi komai ba, don na riga na gane abin da yake nufi. Abin da ya ga dama ya yi shi da kanshi kuma na san ya san ya ƙware ni, tunda duk wani abin da ya yi na ya gamsar da kanshi ne kawai. Ina kwance a gefe ina kallon shi cikin hikima a zuciyata dai tunani nake yi, ko kowa haka yake ko kuwa Yaya Almu ne kawai mai irin wannan halin? Ban ankara ba da idona ya kai kan agogo sai na ga wai 12 ta wuce. Na yunƙura cikin ƙarfin hali na fita na bar ɗakin yana kira na Rabi ban tanka mishi ba. Na koma ɗakina na zauna. Baba ta biyo ni za a yi miki wani abu ne? Na ce mata a'a, in dai kin karya shi kenan. Ta ce to ta juya ta fita ni ma na yi abin da zan yi na kwanta. Tun daga ran nan na yi wa Yaya Almu yaji ban sake yi mishi girki ba. Ban sake leƙa ko da falon shi ba ne balle in kai ga shiga ko tsakar gida ba na shigowa. Kwana na 4 da ɗaukar wannan matakin ina kwance a ɗakina tun safe ban fito ba. Shi ma Yaya Almu yana wurin shi sai kawai na ji sallamar da ta yi min kama da muryar Ummana. Da gudu na yo waje, ashe kuwa ita ce, sai dai har ta shiga wurin Yaya Almu can na same su. Yana ta famar ina ya saka ta. Faɗawa na yi jikinta na kwanta ina murmusawa, kamar wata 'yar yarinya. Yaya Almu ne ya kawo mata abin sha ya koma gefe ya zauna cikin farin ciki yana cewa, Umma baki ce mana za ki zo ba. Ta ce, eh ai zuwan nawa ba na shiri ba ne, Talatu ce ta yi min waya ta ce ba ta gane kan matar gidan ba. Da farko dai ta karɓi hidimar gidanta gwanin sha'awa amma 'yan kwanakin nan ba ta gane mata ba. Shi ne na ce to bari in zo in ji mai ya faru. Na nemi wuri na zauna cikin natsuwa saboda jin maganar tata ban kuma ga alamar wasa a tare da ita ba. Ta sake kallo na ta ce me ya same ki? Talatu ta ce kin saki hidimar mijinki. Ban yi magana ba na soma kuka saboda ganewar da na yi cewa ɗan ƙanƙanin laifi zan yi ta yi min faɗa. Ganin ina kuka sai ta juya wurin Yaya Almu ta tambaye shi. Na yi zaton ba zai yi magana ba sai kawai na ji ya ce, wai daga na sa ta ta shigo ɗakina ne Umma. Umma ta yi shiru ba ta ce mishi komai ba. Ta dai yi wasu 'yan maganganu ta miƙe za ta tafi na ce ba ki shiga wurina ba fa Umma. Ta ce sai ran da na sake zuwa tunda ba kya jin magana. Ta fita waje Baba Talatu ta fito tana yi mata magana ta kawo kuɗi ta bata ta shiga mota ta tafi. Ta bar ni ina cizon yatsa saboda takaicin ƙin shiga wurina da ta yi. 'Yan kwanaki kaɗan bayan wannan lokacin har nan kuma ban yarda mun shirya da Yaya Almu ba. Don na san abin da shirin namu yake nufi. Sai kawai Umma ta bugo min waya da na ɗauka sai ta ce min, shiryawa za ki yi ki yi wa Lamiɗo rakiya zuwa ƙasar waje. Ku je can ku yi amarcin, daga nan kuma akwai aikin da zai yi wa Alhaji. In kuma har kuka dawo ba ki saki jiki da shi ba zan sa Talatu ta koma gida a bar ku ku biyu a gidan.
To masu saurare, bari.